Assalamu alaikum wa rahmatullah. Suna na Fizo Uba, wanda aka fi sani da Uban Harƙalla Communication. Muna wa kafatanin al'umma fatan alkhairi, sannan kuma muna godiya da jinjina ga mutanen Saudiya, sannan kuma mun yi addu'o'i da fatan Allah ya ba wa ƙasarmu lafiya da zama lafiya. Akwai ƙorafe-ƙorafe da wasu abubuwa da na gani bayan tafiyar nan tawa da bayan dawo wannan tawa, da kuma yadda abokai da 'yan uwa ke gaya min wasu halaye na irin ejen da suke kai mutane aikin haji ko umara. A gaskiya ya kamata mutanen mu su nutsu sosai, su san wa za su yi mu'amala da shi, wa za su ba wa kuɗi ma a matsayin ejen ɗinsu wanda zai tura su ƙasa mai tsarki. Domin akwai wasu irin wannan shi ya zama musu sanadiyar har yanzu da ba su je aikin hajji ko umara ba. Akwai da dama wanda sun samu ticket fake, visa fake, sai ka je ko amma ɗaya daga cikin su fake, sai ka hau ticket ɗinka ka je a Jidda, ka sauka a Maka, sai a ce maka bizar ka ba mai kyau ba ce. Haka dole jirgin da ya kai ka ya dawo da kai, ko kuma haka dole ka samu wani wanda zai dawo da kai. Akwai wa'anda kuma sai kun gama ka biya da accommodation da komai ka da ka je ka zauna, ba wanda zai ɗora ka motar Madina, ba wanda jirgi da za ka hau ka ƙarasa Madina, domin akwai tafiya tsakanin Jidda zuwa Madina, akwai tafiya tsakanin Madina zuwa Maka. E, wa'annan jigilar da yadda za a kai ka da yadda za ka samu masaukin ka ma shi kansa babban tashin hankali ne idan ka sami ejen na banza. Akwai ejen na gari waɗanda na ga suna ƙoƙari sosai, amma majority a kaso 170 ɗinsu sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya sa wasu 'yan uwanmu da wasu a iyayenmu ba su samu halartar zuwa ba sakamakon wasu 'yan kurakurai da aka ɗan samu. Amma insha Allahu zan ƙoƙari ni ma na ga irin baiwar da Allah ya bani da basirar da nake da ita, in yi ƙoƙari na ga na ba da wani gudunmawa wadda zan iya bayarwa a cikin wannan tafiya ba da jimawa ba. Akwai kwanan nan ma irin comment da na gaggani an turo min da Allah, wannan ejen ka je, wani guri ka je, ya aka yi, ga su nan da yawa ne. Kuma sai na hankalta da yadda marasa lafiya suke ɗokin su je wannan gari domin su roƙi Allah ya ba su lafiya su samu sauƙi. To amma suka samu ejen, wallahi za ka sha mamaki yadda wasu suke irin mutuwa a banza, kamar a rashin gata, ko kuma ba wai rashin gatan ba ne ba, rashin ba su kulawar da ta dace da irin wahalar da ake sha before ka ɗauki kaya ka fita ka tafi gurin ibadarka. Akwai wa'anda za ka tausaya musu 100%. Na akwai wa'anda masaukinmu ma muka haƙura kawai muka ba su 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 zauna, mu muka je muka nemi wani saboda irin laluran da suke da shi. Kuma har yanzu ejen bai ɗaga musu waya ba, bai nuna musu masauki ba, bai ba su gurin da za su tsugunna ba. Haka ya sa na ƙara ilimi sosai akan wannan abu. Kuma insha Allahu akwai kamfanonuwa na gari na arziki wanda ba wai biya na za su yi ba, zan musu wani talla ko wani abu. Zan ƙoƙarin haɗa wa'anda mutane suke da niyyar zuwa domin su guji wannan matsala da lalurai da muka hanga. Duk wanda ije ya dawo zai baku irin wannan bayanin, kamar yadda ya ga wani ya tausaya mai, ya ga kaza, tun da gari ne wanda ba wanda zaka gani duk lalurarsa a hanya daga Najeriya zuwa Madina ko zuwa Maka, ka ce bara ka rungume shi ka yi kayansa saboda yanayin tsaro da yanayin a irin abubuwan da yake faruwa. A gaskiya akwai abubuwan da dole sai gwamnati ta shigo ta yi gyara. Akwai kuma abin da ya kamata a fara hukunta irin ejojin nan, su cuci mutum, su cinye ma kuɗi, a buga ma katin banza, ka tafi ka je ka wahala, ka kasa yin ibadar ma. Akwai episode 2 wanda zan saka muku shi insha Allahu ba da jimawa ba. Kuma dukkanin masu irin wannan korafe-korafi za ku iya rubuta yadda ka sha wuya a hannun agent ɗinka a comment section. Kuma insha Allahu za mu haɗa shi in group yadda za mu ɗauki a shawarwari da kuma irin yadda za mu kawo mafita da canji insha Allahu ba da jimawa ba.